A yayin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ke halartar babban taron nan karo na 77 na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a New York na ƙasar Amurka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya jagoranci wani babban taron ƙarawa juna sani kan batun da ya shahi ilimi, musamman ma na ƙasashen Afirka. Zaman taron da ya gudana a zauren Nelson Mandela na ƙungiyar tarayyar wato ƙasashen Afirka, cewa da UA. Yayin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ke jawabi gaban mahalarta wannan taro, shugaban ƙasa ya bayyana cewa wajibi ne mu ƙarfafa karatun boko, kuma wajibi ne mu ƙarfafa makarantun kwana, musamman ma na iya mata. Shin ko meye addinin Musulunci ya yi bayani dangane da neman ilimi, musamman ma ɓangaren maza ko mata? Sheikh Muhammad Alhassan, ɗaya ne daga cikin malamai na addinin Islama na wannan ƙasa, ya bayyana cewa
Neman ilimi wajibi ne ga duk wani mutum ɗan adam, musulmi ne ko ba musulmi ba, namiji ne shi ko mace ne, neman ilimi gare su wajibi ne. Ilimin nan sawa'an na addini ne ko kuma ilimi ne na rayuwa. Idan aka zo wajen nuna fifiko da daraja da matsayi, nan ne ake fifita ilimin addini akan dukkanin ilmuka. Amma abin da ya shafi wajabci da kuma muhimmanci, kowanne ilimi yana da muhimmanci a rayuwar bil'adama, musamman ilimi na zamani, wato shine karatun boko.
To sai dai kuma Sheikh ya ƙara da cewa za a iya bayyana cewa neman ilimi ma kusan a ce ya zama wajibi zuwa ga iya mata, musamman ma duba da irin gudunmuwar da iya mata suka ba da a lokacin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan aka yi la'akari da irin muhimmancin karatun iya mata, musamman ma wajen aikin likitanci da sauran ayyuka da suka shahi iya mata.
Idan akwai wanda yake wajibi a kan shi ko kuma wanda yake da muhimmanci a rayuwar shi, to mace ce ilimi yake da muhimmanci a rayuwarta fiye da kowa. Ba don komai ba sai don nauye-nauyen da yake a kanta. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mata sun taka rawar gani sosai wajen gina al'umma. Akwai matan da suka yi fice a zamanin Annabi wajen kasuwanci, akwai kuma matan da suka yi fice wajen koyarwa, akwai waɗanda kuma suka ba da tasu gudunmuwa wajen kiwon lafiya da ba da magani. Akwai matan da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma suka nuna zakakuranci da hazaƙa wajen wato kula da 'yan uwansu mata, wato wajen haifuwa kenan, ungozoma. A kowanne fage na rayuwa matan sahabbai sun ba da tasu gudunmuwa wajen koyon aikin hannu da sana'o'i, nan ma ba a baro su baya ba. Har matan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka yi fice wajen ƙwarewa da aikin hannu, wato musamman jima fatu da sauran ayyuka da ake cikin gida. Wannan duka yana nuna cewa mata suna da gudunmuwa ta musamman da za su iya bayarwa wajen ci gaban al'umma da kuma gina al'umma. Haka yana daga cikin wannan taimakon da za su yi da kuma gudunmuwar da za su iya bayarwa, su tsaya su nemi ilimi, su yi karatu, su samu ilimi na zamani, su samu na addini, amma kuma kar su yadda su yi sake ga ilimi na zamani. Yana da muhimmanci sosai 'ya'ya mata a sa su karatu, su yi karatu, a kuma ba su damar su yi karatu mai zurfi, a taimaka musu wajen neman ilimin nan don su san yadda za su gudanar da rayuwarsu, yadda za su gina al'umma, su kawo tasu gudunmuwa wajen ci gaban al'umma. Babu al'ummar da za ta ci gaba in ba tare da ilimi ba. Babu kuma al'ummar da za ta ci gaba in ba matan wannan al'umma suna da ilimi na zamani tare da na addini.
A ƙarshe dai Sheikh Muhammad Alhassan ya ƙara yin kira zuwa ga al'umma na wannan ƙasa, musamman ma mazauna karkara, da su dage wajen bayar da dama zuwa ga iyansu mata domin su shiga a cikin makarantun nan boko domin samun makoma mai kyau, yayin da kuma gwamnatin wannan ƙasa ke faɗi ka tashin ganin cewa ta wayar da kan wato al'ummar wannan ƙasa kan yaƙi da jahilci, musamman ma na iya mata.